A raddi kashi na biyu zuwa ga Anas Tawfiq ɗan daudin malamai Ghana akan ƙaryar da ya yi, ya ce ‘'yan ɗariƙu ko Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati lima Ugulika ta yi daidai da Ƙur'ani sau 6,000. Wannan ba maganar Shehu Tijjani ba ne. Wannan ba maganar Shehu Tijjani ba ne. Kuma in har ma za a ɗauko wani abu ya zama ibada a bayar da shi a rinka ainihin ɗabbaƙawa, in haka laifi ne, to babban malamin ku Ibn Taymiyyah al-Harrani shine ya fara gabatar da babban laifi, domin ya riga Shehu Tijjani zuwa. Shi Ibn Taymiyyah al-Harrani shi ya fara zuwa da biɗa, domin Ibn Taymiyyah al-Harrani an haife shi bayan hijirar manzon Allah shekara 650, wata ruwa shekara 660 aka haifa Ibn Taymiyyah al-Harrani. Shi ko Shehu Tijjani an haife shi bayan hijirar manzon Allah shekara 1150. Kaga waye ya fara kirkiro wani abu a addini? Gashi, ga wannan littafin da muke gani, gashi nan, gashi Madarijus Salikin baina manazil iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Anas Tawfiq, in kai ba jahili ba ne, ka duba abin da Ibn Taymiyyah ya tabbatar a cikin littafin nan. Ya kawo wani wurdi, babu wannan wurdin a Qur'ani, babu wannan wurdin a hadisi. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya dage yana yin wannan wurdin, man wazaba ala qira'ati ya hayyu ya qayyum 40 marratan du ahyallahu qalbahu bi nuril islam. Ibn Taymiyyah har ya ba da adadi, gashi ka duba Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anas Tawfiq Gana, Ibn Taymiyyah dan biɗa ne, shi ya fara kawo biɗa. Annabi bai yi ba, manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, Allah bai ce a yi ba. Gashi a cikin littafin Madarijus Salikin na ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo, ya ce wa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ji shehun musulunci Ibn Taymiyyah rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya kule na cewa man wazaba, duk wanda ya dage ala ya hayyu ya qayyum, ya rinka yin wurdin ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta kulla yawmin, kowace rana. Kaga Ibn Taymiyyah ya lizumta wa mutane aikin da manzo Allah bai lizumta masa ba, kowace rana ya zama ibada. Gashi a cikin littafin ku, kulla yawmin. Gara musalatul fati ba a ce dole sai ka yi ta kowace rana ba, sai ka yi niyya inna hazi ta zikira fa man sha, sai ka shiga dariƙan kaga dama. Amma nan kulla kowa kenan. Man wazaba ala qirati ya man wazaba ala ya hayya ya qayyum la ilaha illa anta kulla yawmin baina salatil fajri wa salatil fajri, ko baina sanatil fajri wa salatil fajri, tsakanin bullowan alfijir zuwa bullowan alfijir, 40 marratan, kafa 40, ahayallahu biha qalbahu, Allah zai raye zuciyarsa. A ina Ibnu Taymiya ya samu wannan? A ina ya samu wannan? Allah bai ce ayi ba, Annabi bai ce ayi ba. Ibnu Taymiya dan biɗa ne. Gashi gashi a cikin wannan littafi. To inda haka ne, ku fara komawa cikin littafan malaman ku, jahilan banza. Anas Tawfiq, akan maganan Shehu Tijjani, akan maganan Salatul Fati, Shehu Tijjani duk abin da kaji ya faɗa, wallahi alazim, wallahi alazim, abu ne wanda yake tafiya ga ma'aunin shari'a. Domin Shehu Tijjani an tambaye shi, ya Shak ya Ahmad Tijjani, ya jika Annabi Muhammadu, ayyukhzabu alaika, shin za a yi maka ƙarya? Me Shehu Tijjani ya ba da amsa? Me Shehu Tijjani ya ba da amsa? Yace wa qad khuziba ala Allahi wa rasulihi wa kaifa la yukhzabu alayya, ta yaya ba za a mun ƙarya ba? Wa qad khuziba ala Allahi wa rasulihi, bayan amma Allah ƙarya, ana ma Allah ƙarya, ana ma manzon Allah ƙarya. Wa kam min ahadisin nusibat ila nabi, da yawa akwai hadisan da an jingina wa manzon Allah kaziban wa zura, ƙarya ne, kirkiran ƙarya ne. Irin hadisan annabi na fitsari a tsaye, irin hadisan annabi na kwana zuwa gidan Ummu Haram ya je ya kwanta akan cinyanta har ma ta rinka cire mai kwarkwata. Kaga wannan duk ƙarya ake yi. Irin hadisin da manzo Allah zai ba wani gardi umarni ya je ya sha nonon matar aure, wannan ƙarya ake ma annabi Muhammadu. Irin hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana kama ruwa, wani yana leƙen annabi har ya ga yadda annabi ke kama ruwa, wannan ƙarya ake ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Irin hadisin da amma annabi sihiri, sihiri ya kama annabi, wannan duk ƙarya ne. Abubakar Gumi ma ya ƙaryata, ya ce shi ya saba wa Bukhari da Muslim akan abin da ya shafe hadisin cewa amma manzon Allah sihiri, shi bai yadda ba. Mutum ya faɗa wannan ma zai kai shi zuwa ga kafirci, in ji Abubakar Mahmud Gumi. To saboda haka irin sa Abubakar Mahmud Gumi za su iya cewa a cikin Bukhari akwai ƙarya, akwai hadisan ƙarya. Ashe mu mun fito mun ce a cikin Bukhari akwai hadisan ƙarya, ba mu zo da sabon abu ba. Saboda haka Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, bari ka ji waye Shehu Tijjani. Ka duba littafin Ifadatul Ahmadiyya. Kai Anas Tawfiq jahili murakkabun, anta jahilun murakkabun la ta'lamu shay'an fi din, la ta'rif shay'an fi din, anta jahil murakkab. Eh, You are an ignorant person, you don't know anything about the religion. Yes, ni mai baro ta nake faɗa Anas, ba abin da ka sani. Sai reni, rena na gaba. Har ka kalla Maulana, har ka kalla Maulana Doctor Professor Sheikh Nuhu Sharubutu, ka kalle tsoho dattijo irin wannan wanda ya afna hayatahu fi khidmatil Islam, ya ƙarar da rayuwarsa cikin hidiman addinin musulunci. Ka kalla wannan dattijo mai albarka, mai daraja, mai kima, ka ce mai wai makaryaci. Ba ka da hankali Anas Topic, ba ka da hankali Anas Topic, Anas Topic, ba ka da hankali, ba ka da hankali, ba ka da mutunci Anas Topic. Kuma wallahi duk abin da kai ƴaƴanka sai sun yi maka, almajiranka sai sun yi maka. Man lam yarham sagirana wa lan yuqi kabirana falaysa minna. Annabi ya ce duk ƙaramin da bai ji tausayin da bai girma babba ba, da ƙaramin da babban da bai tausaya wa ƙarami ba, ba shi ba baya tare da ni. Anas Topic, baka tare da Allah, baka tare da manzo Allah. Malamin naka ma Idris Dutsen Tanshi, ka goyo ka koyo rashin ladabi a wurinsa, bai tare da Allah, bai tare da manzo Allah. Domin me? Domin malamin sa Malam Ahmad Bamba shi ya mai shaida da cewa Idris baya girmama kowa, baya girmama kowa, har iyayen shi Idris baya girmamawa. Saboda Idris ya taba tashi wai zai yanke wandon baban shi, baban shi sai ya je yayi sallah a masallacin Wahabiyawa. Baban ya ce ba zan yi ba, ya tashi da almakashi zai yanke wa baban shi wando, wai sai ya mai da shi Ahlus sunna dole, sai ya mai da shi ba wahabi, ba wahabi, ba ku da ladabi. To wani kaji ka duba wannan harafi inda aka samu wannan kauli na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani: idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fa in wafaqa fa amalu bihi, wa in kalafa fatruku. Wannan ruwayan kenan. Shehu Tijjani ce ni in kun ji an ce na faɗa abu, ku auna shi da ma'aunin shari'a, in yayi daidai da shari'a ku ɗauka, in ya saba ku bar shi. Sai malam ya ce sababuhu, sanadiyyar wannan, su'ila radiyallahu ta'ala anhu, an tambaye Shehu Tijjani: ayyuku zabu alaika, za a maka ƙarya? Ƙala na'am. Sai ce eh, za a yi min ƙarya mana. Wa zakarahu, sai Shehu Tijjani ya ambaci wannan maganan. Hazihi qa'idatun asluha radiyallahu ta'ala an, wannan ƙa'ida ce wacce take da asali. Fa kullu ma kalafa shari'ata, ya ce duk abin da ya saba ma shari'a, inji Shehu Tijjani, fa huwa bari'un minhu. Wallahi Shehu Tijjani baya kusantan wannan abun, yana bara'a da wannan abun inda abin ya saba ma shari'a. Sai ya ce wa naqta bi annahu kuziba alai, duk in ka ji an ce abu ya saba ma shari'a aka danganta shi da Shehu Tijjani, wallahi ƙarya ake mi. Ya ku al'umma, ku yi shaida, wannan fa ɗalibin Shehu Tijjani Shak Hafizul Misri yake bayani akan Shehu Tijjani. Shin za ku yarda da abin da ɗalibin Shehu Tijjani ke faɗa, ko za ku yarda da abin da Wahabiyawa suke rubuta zo su ma Shehu Tijjani ƙarya? Duk abin da kuka je Wahabiyawa sun faɗa a Jawahirul Ma'ani, su suke rubuta kayansu su zo su yi ma Shehu Tijjani ƙarya. Bari ku ji abin da ɗaliban Shehu Ahmad Tijjani suke faɗa akan Shehu Tijjani wanda suka yi zamani da shi. Ya ce wa naqta bi annahu kuziba alai, duk abin da zaka ji an danganta shi wanda ya saba ma shari'a a ce Shehu Tijjani ya faɗa, to ƙarya ake mai, imma min a'da'ihi, ko dai daga wurin maƙiyansa. Kullu insanin khuliqa bil ahbabi wal a'ba, kowane mutum, hatta rasul, duk kowa an halitta shi da masoya da maƙiya, har da manzo Allah. To ta yaya Shehu Tijjani ba zai samu maƙiya ba? Yace in dai kaji an faɗa wani abu wanda ya saba ma shari'a aka ce Shehu Tijjani ya faɗa, imma min a'da'ihi, ko dai abin ya zo daga maƙiyansa, alladhina yuriduna tashwiha tariqatihi, wanda suke so su bata tariƙarsa, irin su ainihin Dutsen Tanshi kenan, irin su Dutsen Tanshi Idris daktan Aladu, irin su, sai dai irin su ne. Aw min jahalatul muntasibina ilai, ko kuma daga jahilcin wanda suke danganta kansu zuwa Shehu Tijjani, allazina yajhaluna haqiqatat tariq, wanda suke jahiltar haƙiƙanin tariqa. Damun kowane ɓangare zaka iya samun waɗanda suke shiga wannan abin da jahilci, ko za su iya wani abu wanda ya saba ma ainihin wannan abin, amma ba ita ce mazhabar wannan abin ba, ba ita ce matafiyar wannan abin ba. An gane ko? Sai ce au anna man ruya anhu lam yanqul kalamahu, ko kuma a'a, wanda aka rawaito wata magana daga wurin shi, shi fa bai ji magana daga Shehu Tijjani ba, kawai ya zo ya dangana ma Shehu Tijjani, kama karaja min baini shafataihi, kamar yadda maganan ta fito daga bakin Shehu Tijjani, bal tasarrafa fihi, kawai wannan ya jujjuya maganan ne ya faɗa abin da ya faɗa, amma ba Shehu Tijjani ya faɗa ba. Wa qad zakara zalika Shaykhul Islam, haƙiƙa shehu musulunci ya ambaci haka, Sayyidi Ibrahim Riyahi, wanda ake kira Sayyidi Ibrahim Riyahi at-Tunusi, wanda yake Tunusi, ya fi kitabihi, a cikin littafinsa Mabradus Sawarimi wal Asinna. In ka duba cikin wannan littafin za ka gani. Kala ya ce wai man sahiba shaika, ya daga cikin wanda suka ainihin Zama da Shehu Tijjani, wanta fa bihi, kuma suka amfani da Shehu Tijjani almarhum. Akwai wannan mutumin nan da ake kira Abul Hasani Ali Harazimi bin Arabi Burada, ɗalibin Shehu Tijjani, alfasi wanda yake fas, sahibul ahwal al'ajiba, mabocin abubuwa na ban mamaki. An gane ko? Ya zauna ainihin tare da Shehu Tijjani, asharathu kathiran wa shahadathu min atba'ihi as-sunna jama'an gafira. Sun zauna tare da shi jama'a da yawa, kuma jama'a da yawa sun gan shi daga cikin mabiya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun karu da shi, almajirin Shehu Tijjani. Wa huwa allazi jama'a talifa almazkura, shine wanda ya haɗa Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani ba Shehu Tijjani ya rubuta shi ba, Shehu Tijjani bai rubuta Jawahirul Ma'ani ba, ba shi ya rubuta ba. An gane ko? Al-ma'ruf, ta'lif al-ma'ruf fihi al-ma'arif ash-shaykh wa manaqibi, wanda ake kiran shi Ma'arif ash-shaykh wa manaqibi, littafi ne. Wa azunnuhu, yace ina tunani, huwa allazi wasala Misra, shine wanda ya isa garin Misra, ya'ani zalika, shi wannan littafin Jawahirul Ma'ani wanda ake kiran shi Jawahirul Ma'ani, asalin sunan littafin Ma'arifu Sheikh wa Manaqibu, asalin littafin kenan, asalin sunan Jawahirul Ma'ani kenan. Walaysa, sai malam yace walaysa jami'u ma fihi ainul lafaz sadir an Sheikh, ba dukkan abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani bane maganganun Shehu Tijjani. Allahu akbar! Gashi ɗalibin Shehu Tijjani ke faɗa, Jawahirul Ma'ani ba duk abin da ke cikin littafin bane maganganun Shehu Tijjani. Gashi in ji Sheikh Hafizul Misri. An gane ko? Walakin sai dai ainihin lafazin sadir an Sheikh, ba duka abin da ke ciki bane lafazin Shehu Tijjani, akwai abubuwan da ba lafazin ma Shehu Tijjani bane. Walakin galibo ma fihi marwiyun bil ma'ana, yawancin abubuwan da ke cikin Jawahir Ma'ani wani abu ne da aka rawaito shi da ma'ana. Me ma'anan da ma'ana? Ka taɓa zama ka yi hira da shugaban ƙasa, hiran kusan awa 2 ko 3, bayan kwana 1 kwana 2 sai ka zo na hirar da kuka yi da shi, sai ka rinka rubutawa. Ba wai yana faɗa kana rubutawa bane, akwai abin da zaka iya rubutawa daidai, akwai abin da kai zaka iya yin kuskure. An fahimta? Shine abin da ke ciki. To shine yace iz anna shaykha lan yaktub zalika bi yadihi, Shehu Tijjani bai rubuta Jawahirul Ma'ani da hannunsa ba. Shehu Tijjani bai rubuta Jawahirul Ma'ani da hannunsa ba. An gane ko? Ba da hannunsa ya rubuta ba, kawai Halil Harazimi ne ya zauna ya rubuta. To duk da haka sai da aka samu waɗansu suka yi da sisa a ciki, suka sanya ainihin ƙarya da hassada da makirci. Saboda haka ana topic wannan raddi kenan kashi na biyu, na uku na nan zuwa.